Rasa me yasa Rarara ɗin nan kullum da an yi magana ta ilimin boko sai a ringa cewa ai bai san komai ba, ai shi kaza, ai menene menene. Mai Shadda haka ta faru da shi. Sannan yanzu ga Rarara, yanzu kamar su Ali Jita, Umar M Sharif shi ma yana jin turancin, to amma kaga da Hausa yake yin waƙa. Ni sunana Kabiru Musa Jammaje, shugaban makarantun Jammaje na ƙasa, kuma wanda yake da kamfanin shirya fina-finai na Turanci mai suna Jammaje Productions.
Haka a batu ne na takaddama musamman da take a kafafen sada zumunta dangane da wani faifan bidiyo da aka gani da ɗan gidan shugaban ƙasar Najeriya, wato Seyi Bola Ahmed Tinubu, a wata ziyara da ya kawo tashar ruwa jihar Kano, inda aka gansu suna tattaunawa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Wasu na ta cewa shi Dauda Kahutu Rarara baya jin Turanci, wanda haka yasa har aka ji ka kana bayyana cewa ɗalibinka ne. Shin ina gaskiyar wannan batu?
Eh, haka ne. Tun da daɗewa, zan iya cewa kusan shekaru 2 da suka wuce, mun yi karatu da shi Dauda Kahutu Rarara, kuma ka san ba ma sai an gaya ma ba, mutum ne mai basira, kuma yana da nacin karatu, yana mai da hankali. Kuma shi dama karatu abin da yake buƙata kenan. Ko da baka da basira, in dai kana da naci, to za ka yi nasara, ballantana kuma ka hada biyan. To ba wai yanzu ne ya muka yi karatu da shi ba, kamar yadda na gaya maka, kusan shekaru 2 da suka wuce ne. Kuma mun yi karatu, ya zamana ya kai matsayin da zai iya yin magana da Turanci, wato hira, a faɗa ya faɗa, a tambaye shi ya bada ansa da Turanci. To wannan shine abin da mutane da yawa ba su sani ba.
Baka ganin wannan zargin ya biyo baya, musamman yadda aka fi ganin shi yana waƙar Hausa da kuma ta'ammali da Hausawa?
Wani ai ba wani abu ne. Mutane da yawa yanzu kamar su Ali Jita da wasu mawaƙan da yawa, musamman Ali Jita, shi na fi sani, na san yana jin Turanci sosai da sosai, kuma waƙoƙin da yake yi da Hausa ne. To na san ba za ka rasa wasu mawaƙan ba ma da suna jin Turanci, kamar Umar M Sharif, shi ma yana jin Turancin, to amma kaga da Hausa yake yin waƙa. Duka irin waɗannan abubuwa, idan mutum yana waƙa da Hausa, ba shi yake nufin cewa ko bai iya yin Turanci ba. Ni dai na rasa me yasa Rarara ɗin nan kullum da an yi magana ta ilimin boko sai a ringa cewa ai bai san komai ba, ai shi kaza, ai menene menene. To ni kuma a matsayina na wanda na koya masa, na sani cewa ba yadda mutane suke zato haka yake ba. Shi sa na fito ne magana, na faɗi gaskiya, duk da dai na san cewa gaskiya ɗaci ne gare ta. To amma dai na san shi ba zai fito ya faɗa ba. Ni kuma sai nake ganin dai ya kamata in faɗa ɗin, mutane fa su daina zaton cewa wai shi Rarara kwata-kwata bai iya magana da Turanci. Wannan bidiyon da suke magana da ɗan gidan Tinubu, shi na gani yasa na ce to bari na yi magana. Sai shi wanda ya wallafa bidiyon yake cewa shi Rara baya jin Turanci, shi kuma wancan baya jin Hausa. To da wani yare suke magana kenan?
Wannan ita ce tambayar da kowa yake yi, musamman lokacin da aka gan shi da bakin fuska waɗanda a iya cewa ba sa jin Hausa.
Lallai Turancin hira, abin da muke kira conversational English, ya iya, a faɗa ya mayar. Maybe ka ce ya zo ya yi presentation, ya yi jawabi da Turanci a wajen taro, ko kuma ya tara 'yan jarida ya jawabi da Turanci, wannan yana iya yi masa wahala, tunda waɗanda suka yi digirin ma da yawa ba za su iya wannan ba, masu masters degree ma da yawa ba za su iya haka ba. Amma dai yi Turanci, ka faɗa a faɗa, a wato a faɗi magana ka gane me ake nufi, kamar da ansa, wannan ai ya iya, kuma mutane da yawa sun iya wannan.
Kenan kana so ka ce tun da shi daman mawaƙi Dauda Rarara mutum ne mai kaifin basira?
Yana da kaifin basira, ai ko ba a gaya maka ma ka sani yadda yake waƙoƙi. Ai duk mawaƙi ma, inda aka ce mutum mawaƙi ne, ai yana da basira. Ka san banda wannan, ai Rarara ya haddace Qur'ani. To ya za wanda ya haddace Qur'ani ko kuma yake yin waƙoƙi a ce ba shi da basira da zai koyi harshen Turanci? Harshen Turanci ya ba shi da wahala, cikin kankanin lokacin mutum zai koya.
Wai wasu na ɗauka kamar iya Turanci shine karatu da kuma rubutu, da ma ganin mutum a duk lokacin da zai yi magana yana sako kalmomin Turancin. Shin haka ne?
Ba haka ba ne. Shi Turanci ba yare ne kawai, yare ne, ba wai ilimi ba ne. Za dai ka iya cewa yare ne da ake yin samun, musamman mu a Najeriya, yare ne da ake amfani da shi ake samun ilimi ko ake koyan ilimi da shi. Amma yare ne kamar yadda kowane yare yake. Yaren Hausa, ni ma kaga yanzu misali ai ina koyan Faransanci dan na san cewa zai min amfani. To wani kuma zai ce bari koyi Spanish, wani bari zai ce bari koyi German, gashi nan gashi nan dai. Dan haka Yadda Turanci yake yare, haka sauran yaruka ma suke yarurruka. Ba wani harshe da ya fi kowane harshe. Harshe ne kamar Hausa. Ko baka iya Turanci ba, in kana da ilimi, kana da ilimi. Dan kuma ka iya Turanci, in baka da ilimi kawai baka da ilimi. Shi Turanci ba ma'auni bane na ilimi, gaskiya.
Malam Kabiru Jammaje, akwai mutane da dama ire-iren su Rara waɗanda ake kallon kamar saboda rashin ta'ammali da harshen na Turanci ana ganin su kamar wasu daga cikin keɓantattun mutane ne da suka da ƙarancin wayewa. Shin kamar wanne kira za ka yi da cewa wanda ya je ilimi daga baya na boko da wanda ya tun a tushe duka mahallinsu ɗaya, watakila ma shi wanda ya daga bayan idan ya fi wancan gogewa da sanin ƙa'idoji na shi yaren na Ingilishi shine masani?
Ai shi Rarara ya fahimci haka din, ya fahimci cewa ana masa wani gani gani saboda watakila baya yin magana da Turanci, shi sa ya tashi tsaye ya gwada naci kuma har ya samu abin da yake so daidai gwargwado. Dama shi burinsa shine ya iya yin hira da Turanci ko a tambaye shi ba da ansa Turanci, kuma ya samu wannan. To kuma akwai mutane da yawa da in ka bi tarihi, hatta tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da girmansa ya shiga boko in ka karanta tarihin rayuwarsa. Akwai mutane da yawa da basu shiga aji ba ma gaba ɗaya. Mutanen da Malam Aminu Kano ya koya musu Turanci da kansa suna nan da yawa, basu taɓa shiga aji ba, ko irin su Baban Ladi da sauransu. To mu zaka iya cewa ma makarantar mu kamar ta Jammaje, zaka iya samun mutum ya yi ilimin bokon ya zo ya gyara ne, ko kuma bai iya din ba yana so zai koya. An haɗa ne da wani suka iya da ba su iya ba, da yan boko da ba yan boko ba. Amma waɗanda Malam Aminu Kano ya zaunar da su ya rinka koya musu karatu, su gaba ɗaya ma ba yan bokon ba ne kuma suka iya Turancin nan. Sannan akwai makarantar Baban Ladi, shi ma zaka ga waɗanda suka shiga makarantar mafi yawancin su ba yan boko ba ne, mutanen gari ne kawai, wasu aramomi, amma suka shiga kuma suka iya Turanci. Don haka shi Turanci kawai ka sa kanka zaka koya, zaka iya fara koyar sa yau kuma ka wuce wanda ya yi primary, ya yi secondary, ya yi jami'a ma in ka sa kanka. Akwai wani lokaci ma da wata ta same ni take wani abu ya haɗa Mai Shadda, producer film, da wata ta masa maganganu na cewa ai bai iya komai ba, menene menene, ai ba zai iya ko sentence ɗaya Turanci, kaza kaza. Na ce ina, na ce ai baki san shi bane. Na ce ai Abubakar Bashir Mai Shadda duk waɗannan mutanen yan kudu nan, yan fim ɗin kudu, jaruman nan, duk da Turanci ke magana da su, kuma ko ina gurin yana yin turancinsa, baya jin cewa ai gani a gurin dan haka zai ji tsoron yin Turanci. Ina fata ka gani. To Mai Shadda haka ta faru da shi, duk da cewa wancan na Mai Shaddan ba abu ne da ya fito fili ba. Sannan yanzu ga Rarara. To akwai irinsu da yawa da yawa waɗanda za a rinka zakulo maka, ana ganin ba su iya ɗin ba amma kuma sun iya. Don haka mutane su daina kallon mutum cewa watakila a tarihin rayuwarsa bai yi wani karatun boko ba, su ce don haka bai iya Turanci ba. Wannan ba daidai ba ne. Akwai mutane da yawa da suka koma ta bayan fage suka koyi Turancin nan, kuma ba a san sun koya ba, a san sun iya ba. Sai idan ta kama ne za a ga cewa suna yi, sai kuma a yi ta mamaki.